Yanzu dai ga mu Najeriya ko? Najeriya muke ciki. Yau shekarar mu arewacin Najeriya, mu yanzu yankin mu kusan shekara mun shigo ta 12 ana satar mutane, ana kashe su. Eh? Kuma duk shekara ta Allah gwamnatin tarayya tana hitar da kuɗi, Allah ɗaya san misalin su. Eh? Ko kwanaki na ga an yi hira da Vice President na yanzu. Me suna ne? Kashim Shettima. Yace budget na ministan tsaro tiriliyan 1 da naira biliyan 600 da ɗigagga na shekara guda fa. Tiriliyan 1 da naira biliyan 600 da ɗigagga. Su sun kai suna harkar tsaro, a tai a sau makamai, a ba jami'an tsaro allowances ɗinsu, a yi musu komi. Tsakaninku da Allah 'yan Najeriya, akwai wani alama da kun gani an ci nasara hitar da biliyan tiriliyan ɗin ga naira biliyan 1000 su tiriliyan guda ai ko? To an hitar da naira biliyan 1000 da naira miliyan 600 da 'yan kai, don Allah akwai wata alama wadda ka nuna kwalliya ta bi kuɗin sabulu? Eh? Tsakani da Allah ne ci. Akwai ta. Duk gwamnan da muke da su cikin wanga zone, duk wata na Allah sai gwamnatin tarayya ta ba shi kuɗi, ka tayi ga sunan ka yi amfani da su, ka tabbatar da an yi faɗa da 'yan ta'adda, an samu nasara, talaka sun samu sauƙi. Kwanaki gwamnan Katsina ya shiga an kai shi ya ce ya kashe over 30 billion na tsaro. 30 billion na tsaro. Tsakani da Allah yanzu akwai wata kwalliya da ta biya kuɗin sabulu na abin ganda ya yi? Sai aka ga cewa to wasu ƙungiyoyi sai suka taso da suka ce to ƴan har gwamnonin ga 'yan sanda da jami'an tsaro sun kasa, sauran jami'an tsaro su bari su ba da tasu gudunmawa. Sai sun ka to sun ka ce a'a, an haɗa kai da su a ci amana 'yan arewa. Don haka ga kuma kuɗi aka ba su, nawa an ka ba su? An ba su naira 200,000. Don Allah saurara ku ga labari na iskanci. Wai kuma shi wani zai ma comment, wai an baka naira 200,000, 200,000 fa jama'a. Don Allah an ce an hitar da tiriliyan, an ka ce an baka 200,000. Don Allah ya kamata wani ya zarge ka wanda an ka ce an ba 200,000, a kaddara ma kullum aka baka 200,000. Don Allah 200,000 suna cikin kuɗin da ya kamata a lissafa su cikin abin ganda an ka bai? Kuma waɗannan da an ka ba kuɗin nan fa sun 200,000 ɗin sun taiwa sun gita makadara sun ka zo wurin ɓarayin sun faɗa, sun zo inda ɓarayin wasu sun tattauna da su. Yanzu mu kaddara misali an kama mutum 200 suna ga hannun ɓarayi. An yi cewa 'yan sanda da sojoji da duk wani wanda adda hannu ya zo ya anso su ya kasa, kusan sati 2 yanzu ko sati 3 ba suna nan za Zamfara. Don Allah sojoji sun kasa kai su taika ko a raye ko a mace su anso su, har yanzu ba su anso su ba. To mu ce yanzu da a jefa musu bomb da a yi amfani ta wata hanya a anso su cikin sauƙi, don Allah wani ya sauƙi? Da ta sasanci a zo ta sasanci a anso su, kila akwai uwarka ciki misali, da a jefa ma uwarka bam a ce lalle an ci nasara da ita da sun mutu, da kuma a ce an anso uwarka wacce ta yi sauƙi. Ba abin mamaki ba ne a buɗe ƙofar tuba. Rashin buɗe ƙofar tuba yana daga cikin abin da ana duk malaman da kuka suna ta waɗa har yanzu an kasa buɗe ƙofar tuba. Shi yasa wasu shiga ɗaya suka ta yi su. Shiga ɗaya suka ta yi saboda ana cewa babu ƙofar tuba, babu karɓar tuba suwa ne. Kai da awwa da za ka ce ba karɓar tuba. Eh, an kai magana sai ce a buɗe ƙofar tuba a gani shi ana samun sauƙi ko babu. Sai wani ya ce a wallahi kuɗi aka ba mutane. Qur'ani wa kai musulmi ne, ka imani Qur'ani ne faɗa ɗazu. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda sun kai imani, in wani zo muku da labari matsayi ne na ɗan adam fasiki ne, Allah ce to ku nemi bayani shaida. Sai ka ce kai baka da shaida. Allah ya tsine musu malam wani, Allah ya tsine musu malam wani, sun sayar da muku da jiha, sun sayar da muku da yanki. To yanzu mu kaddara bangarora guda biyu duka an samu bambancin ra'ayi. Duk duniya babu wani ɗan adam da zai iya cewa hukuncin waɗannan yaran ɓarayin ba kisa ba, babu shi. Kowa ya san hukuncin ɓarayin daji wallahi kisa. Kuma haka nan Qur'ani ya faɗa, haka nan hadisan manzon Allah na faɗa. To yanzu matsalar da muka fuskanta Najeriya shine jami'an tsaron mu ma mun rasa wasu wa'anda ƙwarai. Mun rasa. Na faɗa su shekarun jiya ranar Lahadi. Jami'in tsaro yana hira da ɓarawo ya ce wallahi wai bindigogin da suka kashe mutane wai haya aka ba su. A ba shi hayar bindiga ya ba da 700,000. Ko kuma ma bindigogin ma kawo mai aka yi. Kuma ya isa ku gano cewa akwai hannun wasu manya-manya ba mu san ko su wana ba cikin jami'an tsaro waɗanda ke taimaka ma ɓarayin ga. Ku tambayi mi dalili na. Wallahi ka ga san ni yanzu Abubakar Malami, na rantse da Allah ban taɓa halba bindiga ba. Da ka ga nan da bindiga ko wanda ya koyar.
Da ka ganin da bindiga, wallahi kai ka san ko sayanta ne, wallahi sai an koya mai ita. Don hakan ga da ganin yaran nan akwai wasu waɗanda aka koya musu bindigogin nan jama'a. Kuma kun san iya bindiga da sarrafa ta, wallahi jahili bai sarrafa ta. Jahili bai sarrafa ta. Don hakan ga akwai wasu waɗanda su abin da suka buƙata kullum a yi ta hitar da kuɗin gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi ana ba su, ana cewa kullum a samu da tsaro, a ba mu kuɗi a soja jirage tukano, a ba mu kuɗi a yi kaza. Ya Allah, duk wanda adda hannu ga ta'addancin da aka yi Najeriya, in jami'in tsaro na, kowane irin jami'in tsaro na, in malamin addini na, Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka saukar da mai da bala'i wanda bai taɓa samun iri ne ba tarihin rayuwa. Saboda waɗannan abubuwan da ake mana fa, ya kamata 'yan arewacin Najeriya ku tsaya ku aje hankalinku. Yanzu mu yi ma juna adalci, magana ƙazahi babu. Kai kana da ra'ayin a ta a yaƙin, ya yi daidai, Allah shi ba da nasara a yaƙi su, a kashe su. Wannan yana da ra'ayin in ba a ci nasara wurin yaƙin ba, a zo a tattauna da su. Sai ka ce tun da ya yi waya da su yana tare da ɓarayi. Waɗanda ka waɗin magana wasu suna waya da ɓarayi. Akwai wannan da jera magana hannan garin ga yana cewa duk wanda ya magana ɓarayi an san da suke. Tsakaninka da Allah shekarar ka nawa kana faɗin an san inda ɓarayin da suke kai ma? Tsakaninka da Allah ta yaya kai kuma ka sani? Don kai ba kai ka zo yau ba, kun san mu ƴan arewa hasada ta mu ƴan arewa yawa. Mu in dai ba ni yi abu ba, to kwai aikin banza ne. Haka mun kai hasada ƴan arewa ta kai ga sun ka kihe waɗanda suka ganin suna aika ku. Yanzu ɗan arewa zai toya hau mana ya ce mana wai Atiku mutumin ƙwarai na, ya kamata Atiku zaɓen shugaban ƙasa. Bayan duk shirin da aka Atiku duniya sai da kun faɗe shi kayan zaɓe kuma kashe shi zaɓe. Wai yanzu ƴan arewa za wai a zaɓi Atiku alheri na. Wani alheri? Bayan shekaran jiya ku kun ka ce Atiku ba alkhairin ba ne. Ko ƙarya ne kai? Ƙarya muka waɗi. Nan wurin ga babu sadda ba san aka waɗanda cewa nace mun ka ce a zaɓi Atiku ba. Har nace Allah ya kare shugaban ƙasar da asama amma ce wasu sun ka ce ba mu kuɗi an kai. Atiku in ka aiko min naira 10 ko ka ba wani ya bani bai bani ba, ko sun ka iso ga hannu na kaure asiri, Allah ya sa an kai zaɓe ka faɗi ko ka mutu yanzu suka yi zaɓe ko kuma Allah ya sa ka shiga aljanna. Mutane lokacin da cewa an kai kuɗi ake bamu, kuma wallahi iya ka fahimta ɗaya ce. Amma an kai ƙazani, an kai duk abin da aka yi. An ka dawo, akwai waɗanda na tabbata mini wallahi an kai zaɓe an haƙari ke sai an kashe. Akwai wanda buga ya ce ku ƙyale yaran nan, wallahi sai ya ɗau mataki a kansu. To wai saboda ba ɗauki mataki akan ba aka kashe mu ba, to yanzu shi na, a yanzu ko kai ka san wallahi ban ɓaci Tinubu yanzu. Wallahi ba mu da za a ɓaci Tinubu gaba da gaba. Ina ya faɗin laifi ne, amma ba zan ɓace shi ba. Saboda an yi min laifi, an yi min allegation, an yi min duk abin da aka yi min na a raunana ne, wallahi ba su ba da goyon baya. Sun ka ce ba gaskiya ba ne. Kuma ba ni ɗaya ba, duk wanda ka san ya kamfen ya ce ka a zaɓi Tinubu an so a halaka shi. Duk ai muna haka nan. Mu sun ma muka Tinubu duk shi muku bulolin wahala. Wallahi malam ba wasa nake ba. Jiki magayi in ji Buhari. Wani littafi da Muhammadu Buhari ya buga kan ya mutu. Jiki magayi. Ah to. Ni dai ka san wallahi daga ni na lahiya lau nake. Eh? Wallahi malam. Babu yunwa gidana wallahi. Ba cewa za kai an bani kuɗi ba ce duk allocation ɗin Najeriya an ka bani. Dan neman munafikin Allah. Ba ka ganin wanda haka su. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Don hakan ga ina son mu wa juna adalci. Ni ba sai na ambaci wani na yi komi ba. In dai matsala ta taho ƴan arewa yanzu mu aje hankali, mun dai sha wahala ko mu sha ba. To yanzu don Allah a aje hankali a bakkuwa. A tsaya mu gano mi an matsala mu mu warke ta. In sarakuna na iya ba da gudunmawa, don Allah sarakuna ku to ku ba da gudunmawa, an dai cuta mana wallahi, ƴan uwanmu na daji. Ko babu komi jiya da aka kwana rojiya ana yi. Na ga wata mata shekaran jiya tana faɗin ina kwamishinan 'yan sanda, ina sojoji, ina kuke ku jami'an tsaro wai, ina ƙwarewar ku, ga ƴan uwanmu nan ga wasu jahilai sun ɗauki makamai suna kashe mutane ba a yi musu komi ba. Ni ake jira wai? Ni kuka jira da su wai? In kuna iya kashe su ku kashe su mana. In ba ku iya kashe su ku ba da dama in ana iya magana da su a yi magana da su su sassauta ma mutane mana. Bai yiwuwa ba a bari an kai magana da su ba. Kuma wallahi ina maimaitawa, ni ma na taɓa wurin ga duk kusan dabar da akwai Najeriya ta ɓari an san inda take. Kuma in kana son zuwa wallahi talakawa za su kai ka. Talakawa za su kai ka wallahi a wurin. Tunda akwai talakawa wanda sun zauna da ɓarayin suna mu'amala su tsakaninsu da su da su. Iyaka suna nan an ba su mafaka su kai gari kaza su yi ta'addanci su dawo. Don hakan ga in kuna son a samu sauƙi, mu dai Najeriya yanzu, arewacin Najeriya mutanen da anana wahal shehu nau'i uku ne. Nau'i nawa? Nau'i uku ko in ce huɗu. Na ɗaya, 'Yan siyasa su ne jagorori don suka wasa da jinin al'umma. Eh? Na biyu, jami'an tsaro. Wani wallahi jami'an tsaro, ba ina nuna dukkanin jami'an tsaro lalatattu na ba, ku yi mini adalci. Waɗanda dai an lalatattu suna da hannu. Na uku, wallahi malaman addini. Wallahi malaman addini na da rawar da suka takawa. Duk da malamai na jin tsoron jahilai. Ita gaskiya jama'a ba a jin tsoron wani ya ɓata. Kun gane ko? Ba a jin tsoron wani ya zage ka, wani ya soke ka da sauransu. Jahilai kowa suna iya wani abu. Kowa jahilai na wa ta'addanci. Ku lura gani halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin su kashe su an kai. Sayyidina Abubakar ɗaya abba a kashe ba, Umar kashe shi an kai, Usmanu kashe shi an kai, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu duk gaba ɗaya kashe su an kai. To kai dan wa haki an halaka Sayyidina Ali, shi da aji ƙanin manzon Allah, surukin manzon Allah, abokin manzon Allah an kashe su. To ina ka kai da ba kowa ba? To su malamai na jin tsoron masu comment. Allah ya tsine ma albarka, kuɗi an ka baka. Ka san shi ɗan arewa tun da dai ɗan jiran jiwa ƙuri'a na ran jiwa ƙuri'a ba shi kuɗi, an da yake kowa kuɗi aka ba shi ansa. Kuma abin da ka baka mamaki, malaman da ka wannan kuwawa, kan kuma ce mun san ana ba ku kuɗi. Wallahi tallahi na san ana Musa ana ba ku. Wallahi tallahi Musa ana ba ku. Akwai malamin da ka ta kuwa garin ga 'yan siyasa Zamfara, wallahi na ba shi kuɗi. Jari ne na sana'a, wallahi 'yan siyasa Zamfara da ya ce sun ka ce wane ya kai muna aiki, ka ɓaci Matawallen Maradun, ka yi duk abin da haka miya ka so mai ya ce to ni ɗan kasuwa nake, ku taimaka min in kasuwanci. An ka ce to ga wani abu take kasuwanci. Shi na shi ahalan namu aharam ya anka babu. Inda Allah na ƙara sai mu ce sanar ɗan Allah. Kakkai mana renin wayuwa. Wallahi tallahi kar mu a kallon kowa Najeriya. Kar. Da wanda a ofis, da wanda a sama membari, wallahi ba mu jahili ko ina. Har mai POS ɗin da kuma amfani su baka ba da account ɗinka, an kawon ɗin mai POS kaka bai. Ku ba jahilai muke ba ba, diba mu a gani nan. Diba. Kuma na fara wannan. Babu yanzu wallahi duk duniya ban yaro ga kowa tunda na wuce shekara 40. Ko Najeriya ga an ka bani ma na wallahi ƙwaƙwalwa ta ma ta ba aiki. Ni ban ma wanga balandas wallahi. Inda ma an gwada. To hakan ga su ma malamai kowa kan ku adalci, ai musu kuma adalci, su ma malamai ai musu adalci. To Allah ba sai an yi faɗa an wa juna ƙazahi ba, kun san lokacin siyasa yayi. Shi yasa akwai wani malami Kano yake, bari in waɗi don ya san na gano da shi, don ya san da shi nake ba sai na ayin suna ne ba, Kano yake. Yace ya rantse da Allah, ya rantse da Allah sai ya yaƙi Mallam Musa Asadus Sunnah. Ka san dalili? APC yayi ya tashi zero. Duk da dai su Ganduje na bashi wani abu, ko kwanaki na gane wurin taron APC. Amma sai ya ce wallahi sai ya ƙasa da sunna saboda su sun ka wahala ba yi su ba. Har wani mawaƙi ya sa ɗauke shi ya taimake shi kai shi wurin babba Abuja a bashi wani abu. Mawaƙi ya saka ka sai aka kai ka munafikin Allah haka za ka mutane wani wa'azin ƙarya yanzu. Mu juna adalci mana. Kai jama'a, arewa ta lalace, wace gudunmawa kowa yake da ita ya ba su a samu zaman lafiya shikenan. Duk da ka iya gano wani informa naka waɗi ka taimaki jami'an tsaro jama'a. Kuma gano jami'an tsaro inda suke ku taimake su wayanda mutanen kirki. Duk wata gudunmawa da kowa ka iya bai bai, wallahi ƙasar mu bari in faɗa muku gaskiya. Wallahi da ƙungiyoyin turawa da ƙungiyoyin addini na ƙasashen larabawa suna nan suna ta shigowa yankukan gana mu, kuma manufa kawai a yamuce mu. Manufar su mi? Wallahi a yamuce mu, babu abin da abba so kamar a ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Shi ɗaya ne manufa. In mun kai wasa mun ka ɗauki siyasa, don Allah mai APC APC tai babu ruwanka, ba aiko ta da Qur'ani ba. Mai PDP ya bi tai, mai mi sunan sabon fatin garabe da rijista ADC ko an yi mention mai ADC ya ADC ita iyaka in buƙata kun ga ɗan takarar da ya kamata ya cece ku ya taho, to sai ku ba al'umma shawara, ba sai kuma kowa kazahi ba, shi kenan an zanna laya. Ko kowa ya koma faɗa kan fati, kar ka sake faɗa kan wani fati, saboda 'yan siyasa ka haɗewa suka yi Abuja su yi lalurorin su. Ya kata annan don haka ga kuma talakawa ya kamata ko da munawuci ku zanna lahiya mana, ba sai kun wa juna kazahi ba, ba sai kun wa juna wani abubuwa ba, a zauna lahiya mana, a zauna lafiya jama'a. Jama'a an kama ƴan uwanmu an ƙone musu gidaje, an kama ƴan uwanmu an sare musu abinci gona, an kama ƴan uwanmu an kashe su a daji. To me ya saura? Ba abinci, ba dabbobi, ba gidan kwana, ba lahiyayyen abincin za a ci, babu komi, kuma a ce mu yi ta faɗa.
Mu ta yaƙar juna. To shi yasa malla ya ce wala a'immatul muslimin, sai annabi ya ce wa ammatihim, da mu ayyuhan nasu,